Rai dangin goro, rai dangin goro, sabon shirinmu na rediyo.
Jama'a, Assalamu alaikum.
Ina 'yan
Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To, har yanzu dai muna nan a cikin littafin Muguwar Sakayya wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji al'amura sun taru sun ƙara rincaɓewa mahaifin Ummi, da muka ji babban muradinsa a yanzu shine ya ga Ummin. Gashi Khadija ta daina zuwa, balle ya tambaye ta ko nan ba ta bashi da ita. Ya je duk inda yake tunanin ganinta amma babu ko labarinta. Muka ce haka dai ake zaune a gidansa, gida ya bakin kirin, ran da aka samu a ci, idan ba a samu ba a haƙura. Don haka ita ma Fa'iza da ta ga ta gama iddata, sai ta bi layin yar uwarta Malika, ta fara sauraron samarin da ke neman ta don ta samu abun da za ta ci ta sha mai daɗi, ta ɗinka sutura. A ce wata ba za ta zauna ta mutu a banza ba. Hajara kan abin ya haɗe mata. To, nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Tun lokacin da Kubura ta haɗa wa Zizi dina a gidanta har ta kai ga marin Sahabi da zagi fashi kenan, zaman nasu ya daɗa lalacewa. Sam Kubura ta fita harkar Sahabi domin ta haɗu da mazan da suka fi shi komai. Dalili kenan da yasa ba ta ganinsa da gashi. Gashi tana ganin cewa ita ce ta taimaka masa, kawai dai tana zaune da shi ne don a ce tana da aure, amma fa abin da take yi kowace babu igiyar aure a kanta ba za ta nuna mata shaidanci ba. Ta kai Kubura har kawo maza take cikin gidan su watse ita da Zizi, domin Zizin ma idan ta samu saurayi gidan Kuburan ne suke haɗuwa. Don haka gida ko da yaushe ya zama na maza. Daga Sahabi har inda ba su da tacewa, amma abin na matuƙar bakanta musu rai. Balle fa Sahabi da ke da tsananin kishi kamar kansa zai tarwatse. Yana ji yana gani matarsa ta sunna tana kawo maza gidansa suna hira, kuma duk shigar da ta ga dama ita take yi, ba ruwanta da mazan da ke gurin. Bai ma fa zama sashen ta ba, sai dai ya je can ɓangaren inna, shi tagumi, inna ma tagumi. Al'amarin ya fi ƙarfin tunaninsu. Da ya yi wani yunƙuri na rashin haƙuri sai inna ta ɗau fushi idan ta tuno da rayuwarsu ta baya. Ba shakka idan suka rabu da Kubura cikinta za su koma. Shi kan ga baki ɗaya na dama auren Kubura yake, sai a yanzu yake tunanin Ummi. Wani lokaci har idanunsa su kaɗa su yi jajir. Ba shakka Ummi matar ƙware ce mai binsa da kyautata masa, mai kiyaye haƙoƙin aure. Misalin 4 na yamma ya shigo gidan, da yake ficewa yi da ya ga Kubura ta yi baƙin maza uku, sai Zizi da wata ƙawarsu Tima. Don ma kada ya kwashi ɓacin rai sai ya fice, sai yanzu ya shigo. Kai tsaye sashen nasu ya nufa. Sai ga falon babu kowa, babu kuma hayaniyar kowa. Sai tsammanin ko Kuburan ta fice ne. A gaje yake ga kansa na ciwo, don haka ya nufi ɗakinsu na sama. A hanzarce ya buɗe ƙofar. Ai kuwa sai idanunsa suka hango masa mummunan abu, domin kuwa Kubura ce da maza biyu suna aikata masha. Sai ji ƙirjinsa ya sara tamkar an soka masa mashi, ya ƙame a tsaye, illahirin jikin sarwa yake. Ya buɗe idanuwa cike da kaɗuwa da firgita, ƙafafunsa suka gaza ɗaukar gangar jikinsa. Dole ya durƙushe, jikinsa na karkarwa. Mazan biyu sun firgita, kowa ya tsaya da abin da yake yi. Ita kuwa Kubura ko a jikinta. Ai Sahabi bai san sanda ya kukan kura ya dira a gadon ba, wani sabon ƙarfi ya shige shi, ya haɗa mazan ya yi musu ‘'yar guri, ya wulla su ƙasan kafet. Ya damƙi Kubura ya shiga duka, ya riƙe gashin kanta, ya ɗaga ta sama, ya kifa ta da ƙasa. Hankalinsa san baya jikinsa, ya zara belt ya ringa zabga mata a haukace, yana cewa, "Baki isa ba Kubura, wallahi kin yi kaɗan. Don me kika mayar da aure? Eh, maza har biyu a gidan aure kan gadonmu na sunna, wallahi kin yi kaɗan Kubura." Ihu take da ƙarfin gaske wanda ya janyo hankalin inna da ke sashenta ta sheƙo a guje. Lokaci tuni mazan sun arce. Na ta ɗora hannu aka tana cewa, "Sahabi, lafiyarka kuwa? Ka samu ciwon hauka ne? Kuburan kake yi wa duka irin haka?" Ina, Sahabi bai san ma tana yi ba, sai da ya tabbata Kubura ta da ku ya wuggar da bel ɗin. Kubura ta kifa.
Jini na zuba duk jikinta, hanci da baki, gashi goshinta ya fashe sakamakon bugata da bango da yi. Inna fa ta rikice ta ruɗe, sai ta fasa kuka, ta yi kan Sahabi. Wai giya ka sha ne? Sahabi, mai Kubura ta yi ma da ta cancanci wannan hukuncin? Ban gaya ma duk abin da za ta yi kada ka tofa ba? Ya fice yana huci, ya dawo falo. Inna ta biyo shi a fusace ta tsinka masa mari tana cewa, ba magana nake maka ba, kana nema ka jaza mana bala'i? Daidai lokacin kuma wayar Kubura ta hau ƙara. Allah ya sa a kusa da ita take, ta ɗauka. Da ƙyar take magana, sai ta ji muryar dadinta. Da fasa kuka, "Daddy zai kashe ni, Sahabi zai kashe." What? Me kika ce, Kubura? Daddy ya faɗa a firgice, wayar ta faɗi saboda somewa da Kubura ta yi. Shi ko Sahabi sai zagaye yake a falo yana dafe da kuncinsa. Sai kawai ya fashe da kuka yana cewa, na yi rashin mata ta kirki. Tana ta tafa hannaye, amma shi ne ka far mata da wannan dukan kamar ka sami jaka? Eh, ka manta wace ce Kuburan ne? Shi kenan ka jaza mana bala'i da talauci idan mahaifinta. Ai bata ƙarasa ba saboda ƙaran motoci da suka jiyo a haraba gidan. Kafin su yi wani yunƙuri har sun banko cikin falon. Daddy ne a gaba, wato mahaifin Kubura, sai 'yan sanda sama da su 10, mota guda suka yi. Ya ce, ku kama su. Ya tura kai cikin ɗakin, sai ya fasa ƙara a firgice yana cewa, sun kashe ta, sun kashe mu Kubura. Sauran ma suka shigo da gudu. Inna tuni ta fara fitsari a wando, balle Sahabi da cikin sai murɗa, gudawa ta fara zubowa. Babban cikin su ya buga wa Sahabi kan bindiga, ya saki wata gigitacciyar ƙara ya zube a some. Daddy ko ya ce, wallahi sai na kashe ku duk, sai na ƙarar da danginku akan Kubura. Kun yi kuskuren taɓa min gudan jini na. Shi da kansa ya ɗauko ta suka fito, ya sa a mota suka nufi asibiti. Ya ce su tafi da Sahabi da Inna a gana musu azaba kafin a ga halin da Kubura ke ciki. Jikin Inna karkarwa yake tana kuka, ɗayan ko ya maka mata kulki a tsakiyar kanta yana cewa, ba za ki shiru ba? Inna ta fasa ƙara, ita ma ta suma. A haka suka isa ofishin 'yan sanda aka wurga su a cell. A ranar sun ga bala'in da ba su taɓa gani ba, dukansu ake. Tuni fuskar Sahabi ta sauya kamanni, ta kumbura sun tum, idanun ma sun kumbura, baki ya haye, kai kuwa gaba ɗaya shi ma ya kumbura. Inna ma baki ya suntume, jiki ya farfashe, kuma aka haɗa su aka ɗaure a guri ɗaya. Masu duka da dorina na yi, masu buga kulki na yi, tun suna kuka har suka kasa. Kubura ma ta sha bakar wahala sannan ta farfaɗo. Likitoci sun rufu a kanta. Da yake harka ce ta masu kuɗi, hankalin Alhaji Tahir ya tashi sosai da tsananin mamakin tsageranci irin na Sahabi da har ya iya dokar masa ya bayan halaccin da ta yi masa. Sai da ya tabbatar ta dawo normal har sun yi magana, sannan ya fice a fusace ya nufi ofishin 'yan sanda ya rufe su da bala'i kan abin da ya ga sun yi wa Sahabi. Ya ce, me kuke jira da shi kuka ƙyale shi? So nake in ga kun ɓaɓɓalla shi ya daina motsi daga shi har uwar tasa, don sai ya san ya taɓa min ɗiya. Tun farko dama na gaya masa ya kula da Kubura, kada ya sake ko shi ko danginsa wani ya taɓa ta, don sai na ɓata musu, bai san ni ba ne. Ai a gabansa DPO ya ɗauko wani narkeken ƙarfe ya ɗaga ya doka a daidai ƙaurin Sahabi. Ai kuwa ƙafa ta ɓalle ji kake ƙas. Sahabi ya fasa razanannen ihu ya suma a gurin. Sai dai bai jima ba ya farfaɗo, don wata azabar ta fi ƙarfin suma, domin a take ya sake buga masa a tsakiyar kansa. Sai kai zaton Sahabi ba zai yi rai ba. Inna kuwa da ya maka mata sau ɗaya bajewa ta yi ba ta motsi, babbar ɗan yatsanta ya samu, don haka sai ya karye. A zuce Daddy ya juya, shi ma ya biyo bayansa. Bayan ya kulle su, ya gargaɗe su da kullun da irin azabar da za a yi musu, kuma kada a sake a yi yunƙurin gyara karayar Sahabi. Ya ce, an gama yallaɓai. Kubura sai da ta yi sati 2 a kwance tana jinya sannan ta warke garau aka sallame ta. Sannan ya ba ta labarin abin da ya sanya aka yi wa Sahabi da uwarsa. Shi ka Sahabi da Inna cikin sati 2 ai ga baki ɗaya sun fice daga hayyacinsu, sun yi baƙi sun rame.
A rana sai su suma sau biyu uku saboda azaba. Ko da yake kuɗi ne suke aiki, shi yasa Sahabi ya koma kamar matacce, ko motsi baya iyawa. Kullum baya bacci, kafa da hannu a kare ba a gyara ba, sun yi masifar tsami. Ko zungurinsa aka yi, ya ringa ihu kenan. Ya yi baƙin ƙirin ya rame, sai idanu a waje, fuskar nan ta yi dulun da tabo, ta kumbura. Sam idan ka gan shi ba za ka gane shi ba. Zogi kawai karayan nan ke masa. Kafa ta haye suntum, innama ta rabki, ɗan yatsanta ya kumbura ya ja wani irin ruwa, banda kuka babu abin da take. Dadi ya ɗauki Kubura a mota daga asibitin ya kai ta gun Sahabi. Ta tsorata ma da ta gan shi, don sai da ta daɗe ta shaida shi. Riƙe hannun daɗin tana murmushi ta ce, "Ka kyautata min daɗi, hakan shi ya cancanci matsiyaci ɗan akuya." Sahabi ya saka kuka yana neman afuwarsu akan su tausaya masa, a kira mai gyara a yi masa gyaran karaya kada kafarsa ta ruɓe. Ina ba wanda ya saurare shi a cikinsu. Na ma kuka take tana cewa, "Ni babu ruwa na Hajiya Kubura, Sahabi ne." Sai ta galla mata a rara, "Tafi can munafuka, aike ce shugaba ma, don haka sai kun gwammace kiɗa da karatu. Sahabi, kai ƙaramin ɗan iska ne, kana tunanin zaka taɓa ni ka zauna lafiya ne? Ka manta taimakon da na yi maka? To kai gaggawar sakina, dama ƙaddara ce ta sa na aurenka kuma na gama. Kada ka yi tsammanin za ka sake shiga cikin gidan nan, balle ka yi tunanin ɗaukar ko da tsinki ne. Yadda ka shigo a tsiyaci haka za ka fita kai da uwarka mayyar kuɗi. Sai ka je can ka ƙare a talaucinka, matsiyaci. Ba za ka sake ni ba?" Ta daka masa wata muguwar tsawa. Zai ce wani abu ta tsinke shi da mari. Ya fashe da kuka yana neman afuwa. Dadi ya ce, "A rabu da ɗan iska, bari na kira DPO." Ai da rawar jiki Sahabi ya ce, "Na sake ki Kubra." Ta saki murmushi. "Ka taimaki kanka. A ƙarshe zan sanar da kai abin da ya faru da Kabir amininka da matarka Ummi. Ni ce na haɗa makircin, amma babu abin da ke tsakaninsu, saboda na raba ku ne na yi haka kuma na yi nasara. Wawa kawai." Sai ta juya ta fice. Dadi ya rufa mata baya. Sahabi ya gwara kansa da bango yana kuka mai tsanani. Lalle ya yi babban kuskure da idon sai ya rufe, ya kasa tantance fari da baki, ya kasa aiki da hankali har ya biyo zuciya da shaidaniya Kubura ta raba shi da matarsa da amininsa. Shi kam ya yi nadama auren Kubura. Allah sarki, Ummi fa ta sha gaya mun ba abin da Kubura ke so illa ganin bayana, ba son Allah take mun ba. Kabir ma ya faɗa mun akwai manufa Kubura, Ummi ce mata ƙwarai da ke so na don Allah. Na rintse idona na nemi kuɗi a gurin Allah ba gurin ɗan adam ba, amma ina na yi nisa, gani nake ma baƙin ciki Kabir ke min akan arzikin da ya same ni. Na ɗauki alhakin Ummi ba kaɗan ba, ko haƙinta ba zai bani na zauna lafiya ba, na cuci kaina, wayo Allah na, na shiga uku, Allah ka kawo min agaji. Innama kukan take rusawa cike da tashin hankali da baƙin ciki da nadama. Ba shakka ita ma ta yi kuskure, ta biyo raɗin zuciya da jarrabar son abin duniya. Sun cuci ɗiyar mutane, sun riƙi Kubura, ashe ita ce silar ruguza su. Gaba ɗaya rayuwarsu ta da ta fi kwanciyar hankali. Dama Zakiya ta sha gaya musu, gashi ko waya babu a hannunta balle ta sanar da ita, ko da yake ko ta jima ba abin da za ta iya yi a kai. To, tsawon wata guda suna kulle a cikin ɗakin da aka sanya su. Zuwa lokacin sun ga saduda da cewa rayuwarsu ta zo ƙarshe. Gabaki ɗaya sun rame masifar rama da wani mugun baƙi, wani babban abin tashin hankali ma kafar Sahabi ta yi bala'in kumbura, wani irin ruwa na fita mai mugun wari, ko motsi baya iyawa balle bacci, ihu da kuka su ne aikinsa. Ko da kuskure ya sa ya dunguri kafar ko ina da ke gingiɗi ta da ke kafar a ranar ya ringa suma kenan. Zuwa lokacin nadama mai girma ta gama kewaye zuciyoyinsu. Ranar wata Litinin Alhaji Tahir ya zo ya ba da izinin a sallame su, don haka aka fito da su. Sahabi kan babu kafar tafiya domin Da suka matsa masa ya tashi ma yana niyyar tashin sai ya saki ƙara ya zube a some. Dole suka kinkimo shi suka sa a mota. Innama da ƙyar take takawa, ido ya yi kwala-kwala tamkar sabuwar munafuka. Har ƙofar gidansu suka je suka zubar da su. Har lokacin Sahabi bai farfado ba, innama ba ta cikin hankalinta, kuma sai ka ce taɓaɓɓiya. Ita ma ƙafa ce ke mata bala'in ciwo. Dama idon ta ɗaya ya mutu sakamakon wani duka da aka yi mata a idon da wata dorina ta suma. Tun da ta farfado idon ya daina gani. Da ɗaya take gani da shi, ga ɗan yatsanta da ya kumbura. Ina ta kurawa gidan ƙasar nasu ido wanda ya zama kamar kango, domin da aka yi ruwa duk ya rushe. Da sake fashewa da kuka tana jijjiga Sahabi, amma bai san me take ba, ƙudaje sai bin kafar tasa suke yi. Tsoron ta ɗaya kada a ce kafar Sahabi ta ruɓe saboda wani irin wari da take fitarwa. Ta rasa yadda za ta shigar da shi ko da tsakar gida ne, domin ita ma takawa take da ƙyar da ƙyar. Ta nemi taimakon jama'a, suka yi kama kama aka shigar da shi tsakar gida, wanda azaba ta sanya shi farfadowa yana ihu. Jama'a sun cika da mamaki duk da cewa labarin komai ya zo musu. Inna ta sanya Sahabi a gaba tana kuka, ihu yake yana surutai, ki taimake ni inna, a raba ni da kafan nan na huta da bala'i, don Allah ki cire min ita. Inna tana kuka ta ce, Sahabi ni mata wa ciwon take kuma ba mu da kuɗin nemo maka lafiya. Ya sake ihu yana kururuwa neman ɗauki domin wani bala'in ciwo yake ji. Sai sake somewa. Da ƙyar ta rarrafo ta fito, tana son zuwa gidan Zakiya domin ta zo ta taimaka musu, sai dai ba za ta iya ba, ga idon ta ɗaya ma baya gani sosai. Da ƙyar ta samu wani yaro ɗan gaba da su, Hamisu, da yake na da babur, ta ce don Allah ya taimaka ya je gidan Zakiya ya sanar da ita halin da suke ciki. Ta yi masa kwatance ta dawo ta zube. Minti 20 suka dawo da Zakiya har da mijinta. Hankalinsu a tashe, ta rungume inna tana cewa, ina aka kai ku inna? Kowane ofishin 'yan sanda mun je ba kwanan, ashe haka Kubura da ubanta suka yi muku? Da ringa kallon su a tsorace saboda bala'in sauyawar da suka yi mata. Inna na kuka ta zayyane musu duk abin da ya faru, ta ce, yanzu a haka aka bar kafar tasa, ai sai ta ruɓe. Abdullahi ya ce, eh, abin tsoron kenan, ku kalli yadda kafar ta kumbura take fitar da ruwa mai wari fa. Zakiya ta rushe da kuka da ta kalli idon inna ta ce, inna me ya sami idon ki? Na ma kukan take ta ba ta labari. Ta ci gaba da cewa, mun cuci kanmu a dalilin son zuciya, mun cuci Ummi, mun ɗaukaka Kubura mai kuɗi, yanzu gashi a ƙarshe ta bar mu cikin bala'i da taskon rayuwa. Aurenta babu abin da ya tsinana mana sai bala'i. Watan mu guda a kulle cikin azaba, mun shiga uku. Sake fashewa da kuka. Zakiya makan al'amarin ya girmi tunaninta. Ba shakka wannan sakayyar Ummi ce da ta daɗe tana gaya masu akan su kula domin haƙi ba zai ƙyale su ba, amma ba su ɗauka ba. Ba domin dai uwa uwa ce ba, da ta ce Allah ya ƙara. Matuƙa sun cuci Ummi cutar da ba za ta misaltu ba, wanda a ƙarshe su ne sanadin jefa ta cikin yawon garari a duniya ba a san inda take ba. Dama ta san cewa duk nisan jifa ƙasa za ta faɗo. Kubura ba alheri ba ce a gare su, amma su duka idan su ya rufe da son kuɗi da rayuwar daula, yauwa gari yawaya. Abdul ya miƙe yana cewa, ai ba za a zauna haka ba, bari in je na taho da mai gyara. Zakiya da Ina suka ce to, suna godiya. Wajen awa guda suka dawo da mai gyara, yana kallon kafar ya ce, ayya, ai kun yi saki, ciwon ya yi tsawo, ni kan ba zan iya taɓa kafar nan ba, mafita kawai ku tafi asibiti. A take ya taimaka da yake da mota ya zo mai gyaran, suka sanya Sahabi a ciki suka tafi asibiti. Da ƙyar likitoci suka karɓe shi suna ta faɗan dalilin da ya sanya suka bar shi da karaya a gida. Aka ɗauke shi aka nufi wani ɗaki da shi, su kuma suka zauna zaman jiran sakamako. Awa wajen 5 sannan likitan da ya amshe shi ya fito, ya buƙaci su biyo shi ofis. Su duka jiki a sanye suka bi shi. Bayan ya zara gilas ɗin idonsa ya dube su ya ce, A gaskiya kun yi sakaci har ciwon su yayi muni, gashi karya har biyu, kafa ta fara ƙoƙarin ruɓewa, don haka dole ku yi haƙuri, sai dai a yanke kafar gabaki ɗaya. Suka zaburo a gigice, sai kuma suka fashe da kuka. Inna ta kife a ƙasa babu numfashi a tattare da ita. Hankalinsu ya gama tashi. Nan da nan aka ɗauki inna aka nufi wani ɗakin da ita. Zakiya hankalinta idan ya yi dubu ya tashi, ta durƙushe a gurin tana wani irin kuka. Ta daɗe tana nusar da su illa abin da suke aikatawa, suna ɗaukar haƙƙin marainiyar Allah da ba ta da gatan kowa. Ta rasa mahaifiyarta, ta rasa soyayyar mahaifinta da ta ‘yan uwanta, duk a dalilin Sahabi, amma ya rufe ido ya yi mata muguwar sakayya. Inna kuwa a matsayinta na babba mai hankali sai ta mara masa baya, ta taimaka wajen wulaƙanta Ummi. Abdullahi ne ke tausata akan ta yi haƙuri ta yi shiru. Sama da rabin awa likita ya fito yana share gumi ya ce, sai dai ku yi haƙuri, domin kuwa sanadin faɗuwar da ta yi ta haɗu da mutuwar ɓarin jiki. Tun ɗazu muna kanta don shawo kan matsalar, amma abin ya ci tura, rabin jikinta ya shanye. Dama tana da hawan jini ne? Zakiya ta zabura tana zara ido cikin tashin hankali ta ce, mutuwar ɓarin jiki, doctor? Sai ta ɗora hannu aka, na shiga uku, bayan lalacewar idon inna ɗaya kuma ta haɗu da mutuwar ɓarin jiki. Likita ya ce, ku yi haƙuri, dole abin akwai razanarwa, amma za mu ba ta kulawa yadda ya kamata. Shi kuma namijin dole a yi wani abu a kai domin raba shi da kafar, kada ciwon ya taho saman cinyarsa ko ya harbi ɗaya kafar. Tana kuka ta ce, yanzu doctor babu yadda za a yi sai an cire kafar, dan Allah ka taimaka mana. Ya goge gumi a fuskarsa cike da tausayi sannan ya ce, eto akwai wani asibitin aboki na ƙwararre ne sosai, yana da ma'aikata da kayan aiki. Bara na neme shi, ban sani ba ko akwai abin da zai yi, amma dai gaskiya kafa ta ruɓe. Sai ya ɗauko waya ya kira Dr. Hussein ya yi masa bayanin mara lafiyar. Ya ce to a kawo shi ba matsala. Su duka sun yi farin ciki, babu ɓata lokaci aka sanya Sahabi a mota suka tafi, wanda a lokacin bai san wanda ke kansa ba, amma sai da suka shiga ɗakin da inna ke ciki tana kwance tana bacci don bata farfaɗo ba. Zakiya na kuka ta fito suka tafi da Sahabi asibitin. Likitan ya yi duben-duben da zai yi ya ce gaskiya duk wani abu da za a yi ba zai yi tasiri ba. E, ko da ko a waje za ku fita da shi, an riga an bari kafa ta lalace ta rube. Kuku a garin yaya ya samu karya har biyu, amma ba ku yi wani yunkuri na kawo shi an ɗora shi ba. Aƙalla ya yi wajen sati 3 ko 4 a hakan. Gaskiya kun yi babban kuskure. Zakiya ta sa kuka kawai ta kasa cewa komai. Dr. Hussein ya ce, dole fa haƙuri za ku yi, haka Allah ya kaddara masa, sai dai idan da hali za ku iya fita da shi a sanya masa ta roba a waje. Akwai wadda inda aka sanya masa ba kowa ma zai gane cewa ba tasa bace, sai dai akwai tsada. Wannan kuma za ku kawo naira 65,000 na cirewa da magani har zuwa ya warke a sallame shi. Ai sai su duka suka kalle shi a tare, domin kuwa ba su da wannan kuɗin. Mijin Zakiyar ba kuɗi ke gare shi ba, yaron wani ne, baya da wani abu sai rufin asiri. Zakiya ta fashe da kuka bayan likitan ya juya tana cewa, Abdul, a ina za mu samu kuɗin cirewa Sahabi kafa, na shiga uku. Shi ma ɗin shirya cikin nazari, surutai kawai Zakiya take. Kai ka janyo wa kanka zama gurgu Sahabi, kana rayuwarka cikin kwanciyar hankali da matarka ta ƙwarai, lokaci ɗaya idon ka ya rufe da kwaɗayi da buri ka biyo wa ruɗin shaiɗaniya Kubura. Ni na san Kubura ba alheri ba ce a gare ka, gashi nan ka rabu da Ummi, kaya asarar mace wadda ka riƙe kuma ta jefa ka cikin bala'in rayuwa, kuma ka dawo cikin rayuwar da ta fita da kunci da bala'in talauci. Tuma sauraro, bari mu kwana a nan a cikin karanta wannan littafin Muguwar Sakayya wanda Hafsat Eladan ta wallafa a shirinmu na Rai Dangin Goro. Sai mun ga sakonnin ku a kan lambar waya 08136632048. Kamun zuwan shiri na gaba, naku Ahmad Isa.